Lamiyatul af'al ko wanda aka ce ita za a ci gaba, amma akwai yiwuwar ya zamo za a duba sharhin da wannan ya mata, wato Dr. Faruku Cedi, ya Faruku Cedi ko kuma wani ƙarami dai. Ina cewa zan tambaye su masu littattafan gaba ɗaya, wasu abubuwan sun shiga hankalin ban samu na tambaya ba. Baiti biyu dai aka yi a wancan ko? Alhamdulillahi la abgi bihi badala hamda yuballighu min ridwanihi al-amala summa salatu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-furala. Nan aka kwana ko? To bara mu ci gaba dai a haka kafin a samo kowace ɗin ko ɗayar. Bismillahir rahmanir rahim. Wal ba'du fal fi'lu man yuhkim tasarrufahu yahuz min al-lughati al-abwaba was-subula wa haka nazman muhidan bil muhimmi wa qad yahwi tafasila man yastahriru al-jumala. Wa ba'du fal fi'lu man yuhkim tasarrufahu yahuz min al-lughati al-abwaba was-subula wa haka nazman muhidan bil muhimmi wa qad yahwi tafasila man yastahriru al-jumala. Wa ba'du, bayan wannan gabatarwar da aka yi, wadda a ciki aka yi yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, aka yi salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallama da alayensa mafifita, falfi'ilu, ka sani fi'ili wanda ɗaya ne daga cikin rabe-raben kalma ta larabci. Kalma ta larabci an ce iri uku ce: akwai harafi, akwai fi'ili, akwai suna. Wanda shi harafi gaba ɗaya ba ruwansa da jujjuyawa, yanda ya zo haka yake, kamar min, min a duk inda ta zo iyakarta dai min ɗin, ko ala aka nan, ko fi, ko ala, ko na'am, ko kalla, duk wayannan haruffa ne yanda suka zo haka suke. Amma fi'ili shi yana sarrafa, akan samu fi'ili asalin yana nuna abin da ya huce, a ce to ya za a yi in ana so a nuna yanzu abin da ake ciki yanzu ko nan gaba, ko a kawo amri, ko a kawo abin da ake kira sunan fa'ili da sauransu. To shi fi'ili man yuhkim tasarrufahu, wanda ya kyautata juya shi, ya kyautata sanin yanda ake jujjuya shi don ya ba da ma'anoni daban-daban da ake buƙata, Yahuz ya tare da al'abuwa ba ƙofofi wasu bula da tafarkuna minan lugati na lugga. Wanda yake ya iya jujjuya fi'ili zai zama ya san abu mai yawa a lugga, saboda so da yawa a fi'ili ɗaya shi aka jujjuya a samu ma'anoni daban-daban. Yanzu kamar kataba, wanda yake nuna ya rubuta a zamanin da ya huce, to ta yiwu ya zama ana nufin a nuna rubutu a yanzu ko nan gaba, za a kawo murari'insa, ko za a nuna umarni da rubutun, ko za a kira mai rubutun, ko abin da aka rubuta, ko rubutun kansa. To duk irin wannan sai ya zama an faɗaɗa fahimtar lugga. Wa haka nazman, ko fa haka nazman, na riƙashe ka ka riƙi waƙe, nan zan zo ma da wani waƙe muhiɗan bil muhimmi, da waƙen nan nawa ba na ce kome na yadda ake sarrafa fi'ili ya kawo ba, amma dai ya kawo abin da yake ya fi muhimmanci a ciki, ya kawo abin da yake mafi muhimmanci a ciki, wanda ya fahimce shi zai zama ya samu babban guziri. Bari fahimtar abin da yake waninsa sai ya zama ma ya masa sauƙi, sai ya zama ya masa sauƙi. Wa qad yahwi tafasila man yastaharirul jumala, wanda yake ya iya kawo ƙa'ida zai iya sanin tafsilai da yawa, zai iya gane abubuwa da yawa. Yanzu wanda yake an ba shi ƙa'ida ya kiyaye ƙa'idar, to ai duk wani abu da aka tashi sai iya gane ya zai yi a ciki, zai iya gane ya zai yi a ciki. Ita ƙa'ida kamar misali abin da ake kira formula ne, kaga wanda yake ya kiyaye formula, to duk yadda aka kawo abu zai iya sa formular ya ga ya fitar da shi. To haka ma wato ƙa'ida wadda ita ce jumala ɗin, to wanda yake ya san ƙa'ida to zai iya. Kamar misali aka ce masa duk fi'ilin da ya zo bisa awon fa'ala.
In ana so a kawo fi'ili murari'insa ya zamo ya fi'ulu, in ana so a kawo fi'ili amrinsa za a ce uf'ul. To in ya san wannan fi'ilai nawa ne suka zo awon fa'ala ya fi'ulu, ko Fatul Aqfal na sharhin wannan ƙasida ya kawo fi'ilan da yake sun zo fa'ala ya fi'ulu fiye da 300. Ta kenan idan ka san wannan ƙa'ida, duk fi'ilan nan 300 za ka sanya za a yi ka fita musu da fi'ili amri ko? Ko aka ce a in dai muta'addiyai ne sunan maf'ulun su yana zuwa da awon maf'ulu. To kaga a mai Fatul Aqfal fi'ilai wanda suke sulasiyai ya kawo kusan 2,000, wanda a cikinsu akwai wajen 1,500 duk masu ta'adda ne. Kaga kenan ashe sai ka gane cewa duk fi'ilan nan wajen 1,500 in za ka kawo musu sunan maf'uli za ka kawo daidai da awon maf'ulu ne, kamar makatubu, makatulu, marubu da sauran irinsa. Kaga ka'idar cewa yana zuwa da awon maf'ulu ya baka dama duk fi'ilin ka sanya za a yi ka kawo masa sunan maf'uli. To wannan shi ake nufi da wannan cewa an ka gane tsarin da ake bi to yin ba zai wahal da kai ba, in dai ka gane tsari. Muhimmin abu ka gane tsarin da ake bi wajen yinsa. To su ne wannan baitocin guda biyu. Wa ba'du falfilu man yuhkim tasarrufahu yahuz min al-lugatil abwaba was-subula wa haka nazman muhidan bil muhimmi wa qad yahwi tafasila man yastaharirul jumala. To ko maimaita baitocin zami gaba ɗayan da aka ce ko a fara tun daga farko, la'alla baitocin guda huɗu. A gashi haka sunan fi'ili amri ne, kuma istimalinsa iri biyu ne. Ana amfani da shi kamar yadda nan aka faɗa, a ce in ana magana da namiji guda ɗaya a ce haki, haka. Ana magana da mutum guda ɗaya a ce haki, in ana magana da mutum biyu maza ko mata a ce hakuma, in ana magana da maza da yawa a ce hakum, ana magana da mata da yawa a ce hakunna. Wannan kenan, wannan luggar. Akwai wata lugga kuma da za a ce ha'a namiji ɗaya, ha'i mace ɗaya, ha'uma maza biyu ko mata biyu, ha'um maza da yawa, ha'unna mata da yawa. Wadda da wannan lugga ta biyu ƙur'ani ya zo, ha'u muƙura'u kitabiya, ha'u muƙura'u kitabiya. Ba wannan lugga ta haka ba, ta ha'a ha'i ha'uma ha'um ha'unna. To sai mu karanta baitocin ko? Na? Za a iya ga'ibi? A to ai damun umarni ai ba a bayarwa a tsarin larabci ga wanda yake ga'ibi, sai dai in za a sa fi'ili murari'i da lamul amri ko? Za a ce liyattahis ko na ƙur'ani liyon fik zo sa'atin min sa'atin. Eh? Eh haka za ga'ibi kake nufi? Ai nace sunan fi'ili amri ne. Fi'ili amri kuwa ai ba a zuwa da shi ga wanda yake ga'ibi. A koyaushe ana zuwa da shi ne ga hariri. Yawwa, to sunan fi'ili amri kuma tafiyar su ɗaya da fi'ili amri, illa iyaka shi ba fi'ili ba ne, suna ne. Yanda ba a kawo fi'ili amri ga ga'ibi sai dai ga muhaɗabi. To shi yasa kaga muhaɗabi kuma iri biyar ne, ko dai namiji ɗaya ko mace ɗaya ko biyu maza ko mata, ko da yawa maza ko da yawa mata, shikenan irrib, irribi, irriba, irribu, irribna, iyakarsa kenan. Shi yasa shi ma wannan haɗin nan sunan fi'ili amri ne. Za a ce haka, haki, hakuma, hakum, hakunna, ko ha a ha'i ha'uma ha'um ha'unna. To sai mu karanta baitocin ko?
الحمد لله لا حبيبي وتلا حمدا يبلغ بالرضوان أملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرماء. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يفوز من
الأبواب والسبل.
فهاك نظما محيطا بالمهم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يعود من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد ياوي التفاصيل من يستحضر الجملا. الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه العملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد فالفعل من يتم تصرفه يعود من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يعوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
To alhamdulillah, shi wa ba'adu fal fi'lu, fi'lu din mubtada ne, sai kuma aka kawo jumla shar'iyya a matsayin labarin mubtadan, shine man yuhkimu tasarrufahu. Man din shar'iyya ce wadda ita kanta a mahallin mubtada take, shi yasa a mahallin rafa'a take. Yuhkim kuma shine fi'ilin sharaɗin, kuma shine labarin mubtadan, shine labarin mubtadan. Man yuhkim tasarrufahu, aha, tasarrufa maf'ulun bihi ne, yahuz shine jawabin sharaɗin, shine jawabin sharaɗin. Al'abwaba maf'ulinsa, wasubula maɗufi ne akan maf'ulin, shi yasa shi falfi'lu mubtada, man yuhkim tasarrufahu yahuz min al-lugatil abwaba wasubula labarin mubtada, shi yasa labarin mubtadan ta zo jumla shar'iyya. A koyaushe a irin na abin da za a gane yadda Suyuɗi yake faɗa a Farida, ita adatu sharɗi in dai suna ce a mata li'irabi, kamar man za a ce ga mahallinta a li'irabi, shine can yake cewa mutlaƙan toribu lizzamani ta je awil ahadasi wal makani wa in talaha lazimun fa mubtada wal habaru sharɗu ala ma'atumida. Illa iyaka a nan yadda shi Suyuɗin ya kawo wani gyara da yawa ɗan Malik, sai gashi shi ma a nan ya faɗa, saboda ce yana cewa wani guraren na alfiyar ɗan Malik tana buƙata a ɗan sake duba, kamar a nan shi ma nasa da ya faɗa wa in talaha lazimu, idan adatu sharɗi ya zamo abin da ya zo bayan tafi'ili ne lazimi, fa mubtada, za a ce ita ɗin mubtada ce, wal habaru sharuɗu, labarin sai ya zamo shi ne sharaɗin. To abin da yake akwai ba wai sai lallai fi'ili a lazimi ba, ko fi'ili muta'addi ne ya zo bayan adatu sharɗi sai ya zamo an faɗi maf'ulinsa a gaba, to ita wannan adatu sharɗin za a yi mata lirabi bisa cewa mubtada ce, shi kuma sharaɗin fi'ilin sharaɗin shine labarin. Amma idan ba a faɗi a maf'ulun ba, to a sannan ne ita ba za ta zama mubtada ba. Yanzu ka ce man tarrif arif, to man a sannan maf'ulun bihi ce, tarrif a wato tarrif shine yana sabcin man ɗin. Amma yanzu ka ce man tarrifu arifu, to sannan man mubtada ce, jumlar tarrifu shine labarin mubtada, tunda ka faɗi maf'ulin tarrif ɗin. Yau in baka faɗi maf'ulin ba sai ya koma, amma kaga shi bai tsaya ya bambance ba irin abin da ya ce ai dan Malik yana yi, shi yasa shi ya alfiyar tasa ta fi haka, ta fi ta dan Malik. To amma shi ma dai wani wajen ai yayi irin wannan tafiyar. Yau kama a nan ɗin kenan ko wa in talaha lazimin fa mubtada wal habaru sharɗu alama atumida aw muta'addiyan fa haya maf'ulun bihi kaza fil istifhami fa hafas tambuhi. To alhamdulillah.
Wannan kamar ya hawi tafasila man ya hawi tafasila man yastahdiru julama.
Eh, الفعل من يحكم يهوي من الجملة من يحكم تصرفه يهوي من اللغة يهوي din shine jawabin sharadin, amma a nan an bi wata lugga ne yawwa wadda shi fi'ili irin wannan a maimakon a yi masa jazma da shafiyar Sai aka yi masa jazma da takadiri. Yawwa, sai aka yi masa jazma da takadiri. Yawa, an kaddara sukuni a kansa a maimakon a ce an shafe yar ɗin. Kamar na alam ya tika wal anba'u tunma bima laqad labunu bani ziyadi, alam ya tika wal anba'u tunma, kaga ya tiye masa jazma da sukuni muƙaddari akan yar, ba shafe yar ba ko? To alhamdulillah, akwai wannan lugha ita ma a larabci. To